Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Almustapha yake daka wasu tsawa, yake tashi ya nuna ta da ɗan yatsa. Yanzu za mu ɗora. Kada bakinki yayi gangancin ko kuskuren zagar min iyaye. Idan kuma kika aikata hakan, ki lissafa cikin ganganci na farko da kika taɓa yi cikin rayuwarki. Cikin tsiwa da bushewar zuciya ta ce, a daki mutum a hana shi kuka? Na fuskanci Almustapha baka ƙaunata har yanzu. Cikin fushi da jan cusa haushi shi ma ya ce, ke sai yau kika sani? Baki ta saki galala tana duban shi, hawaye na malala bisa kuncinta. Maimakon ya kaskantar da kai ya lallace ta, shine yake gaya mata wannan bakar kalmar da ya faɗa mata can wasu shekaru baya da shi ke wuce. Tuni miƙe ya ci gaba da ɗaura zaren kayan baccin da ke jikinsa. Kai ta shiga girgizawa, zuciya tana tunzura ta. Juyawa tayi ta sauka ƙasa da gudu, ya bi bayanta da kallo yana jan wani mugun tsaki. Kai tsaye kicin ta nufa, ta zari ɗaya daga cikin saitin wuƙaƙenta wanda sabuwa ce dal, bata taɓa amfani da ita ba, kasancewar babu abin da ta taɓa shiga kicin ɗin tayi tunda an tanadar mata. Sai dai ta karɓo musu meye wajen su Ummi in har ma ta zo ƙasar. Saman ta koma ta banka ƙofar ɗakin sanda yake ƙoƙarin zama gefen gado, ta ƙaraso gabansa ta tsaya. Almustapha, wallahi gwara na kashe kaina da na cigaba da sauraron kalamanka daga gare ka. Ƙwara na kashe kaina da na zauna da wata. Ta faɗa tana ɗaga wuyar da niyyar daɓawa cikinta. Cikin wani irin zafin nama ya sanya hannun shi ya riƙe wuƙar, wanda hakan yayi sanadiyyar yankewar jini ya soma ɗiga. Bai kula da wannan ko ya damu ba, dan ya lura Sa'ad mahaukaciya ce. Wannan wata aƙida ce ta Yahudawa ta gama ratsa ta. Wannan shine karo na biyu da ta yi yunƙurin hallaka kanta saboda shi. Ke wace iriyar dabba ce mara hankali, shashashar banza, mahaukaciya kawai. Zuge wukar ta yi daga hannun shi wanda zafin sai da ya ratsa shi har cikin ƙwaryarsa. Ko me zaka faɗa sai dai ka faɗa, amma Almustapha, amma yau ko ban kashe kaina ba zan je na kashe ta, idan ya so ni ma a kashe ni. Ta faɗa tana juyawa da sauri ba tare da ta samu ciwon da ta ji masa ba. Da hanzari ya finciko ta tana waiwayowa za ta soke masa rashin kunya, zabge ta da wani irin lafiyayyen mari da ya tarwatsa tsarin kwakwalwarta, sannan ya hankaɗa ta ta faɗa saman gado. Ya sanya ƙafar shi ya take hannunta wanda hakan ya tilasta mata sakin wuƙar ya zare ta. Ban taɓa da na sanin ki ba Sa'ad sai yau. Ashe ke ɗin ba mutum bace har kike ikirarin kashe kanki ki kashe wani banza wawa ya koyi marar hankali. Ya faɗa yana nufar ƙofa zai fice. Wannan ya watsakar da ita daga barin da ya mata, ta yunƙura tana faɗin maganganu cikin ihu da zummar bin sa. Tuni ya fice ya ɗauke wuƙar, ya sanya ki ya rufe ƙofar, sannan ya ƙarasa kan kujerar falon ya zauna ya dunƙule da tafin hannunsa. Yana iya jiyo surantanta wani cikin Hausa wani cikin harshen Nasara tana bugun ƙofar. Daga bisani ya dinga ji ƙara ta gilasai wanda da alama ɓarna ta zo mai cikin ɗakin. Haka ne kuwa, dan duk wani glass na ɗakin kana daga TV, plasma, mirror, beside babu wanda bata haɗa ta kwatse ba cikin baƙaƙen maganganu. Cikin ƙanƙanin lokaci ita ma ta ji wa kanta ciwo. Zuciya ke tunzura shi ya buɗe ƙofar ya shiga ya mata dukan kawo wuƙa. Yana ƙoƙarin danne fushin shi, ya tabbatar idan ya ci gaba da zama komai zai iya faruwa. Zai iya kaza ci gaba da yin haƙuri ya buɗe ɗakin wanda ya tabbatar gamuwar su a wannan lokaci ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Hakan ya sanya shi miƙewa ya gwammace ya sauko ƙasa dan bai ga abin da zai kashe nata ɗakin ba. Kwance take lamo bisa gadon nata tana iya jiyo hargowar saman gidan da ta ɗauke muryar Sa'ad ta kuma tabbatar ita ce. Fargaba da tsoron irin hayaniyar da ta dinga ji ita ta kama ta. Sannu a hankali ta dinga kiran sunayen Allah. Sannu sannu fargabarta da tsoronta suka gushe. Kalaman Anti DJ suka dawo mata sanda za ta taho Abuja. Idan har Su'ad ta tsorata ki kin yi asara. Wacce kalar kishiya ce baki gani ba? Kada ki yadda ki kasa kyautata wa mijinki saboda wata. Za ku taru ne dukkan ku ku zama ɗaya. Don ƙwace goruba hannun kuturu ba abun ba ne mai wuya. Samun Almustapha a tafin hannunki sai dai idan baki so ba. Tabbas haka maganar anti take. Ya kamata zuwa yanzu a ce ta tsinke. Ya kamata a ce ta fara ƙwatar ƴancin ta hannun kishiya. Su ɗin ma fa mata ne kamar ita. To dan me za ta zauna suna gara ta daga wannan zuwa wannan? Akan me za ta zuba musu ido su dinga yi yadda suka ga dama da rayuwarta? Ƴanci shi take buƙata wannan karon. Ta kuma ba wa kanta tabbaci da ƙwarin gwiwa ta bar a bari ana cutar ta yadda ita ma ba za ta cuci kowa ba, to a zauna lafiya. Tana buri da fatan wannan ya zame mata gidanta na ƙarshe, ko da babu soyayya da shaƙuwa tsakaninta da mai gidan, amma akwai da dama masu zaman su a gidan girmamawa da kyautatawa ita ke musu jagora.
Sallamar da ta ji cikin falon nasu ana ta yi ta sanya ta miƙewa ba tare da ta yi shayi ko fargabar zura hijabi ba, ta buɗe ƙofar ta biyu. Biyu daga cikin ma'aikatan gidan ne ɗauke da kwanduna guda biyu. Cikin girmamawa suka ɗan rusuna, wanda hakan ya bata kunya, suna gabatar da kansu, sannan suka ce, "Abincin dare ne mama ta ce a kawo muku. Wannan kwandon abincin yallaɓai ne, sai dai Ummi ta ce don Allah a sa shi ya ci, kada ya sha kofi ya ce zai zauna haka." Murmushi ya subuce mata, wanda hakan ya bayyana fararen haƙoranta. Kunyar Ummi ta kama ta duk da bata wajen. Matsar da kwandunan ce tana cewa a yi musu godiya da sannu. Suka juya suka fice, zuciyarsu fal mamaki da murna ganin sauyi muraran yau a sashen yallaɓai, abin da ba a taɓa yi musu ba. Sau tari idan suka dawo suka kawo abincin ma tana yatsuna za ta sanya su su share saman tebur, idan kuma bai kamata ba tana masifa za ta ba su umarnin abin da za su dafa ɗin komai dare. Tunda ma'aikatan suka shigo yana kwance saman kujerar yana duban su, sai dai su ba su iya ganin shi na sakamakon nutsewa da ya tsakiyar kujerun rintse da hannun shi, wukar na ajiye saman center table da ke daura da shi. To ita ɗin ma bata lura da shi, a nutse ta wuce ta je ta shirya abincin kan dining, sannan ta sauko a hankali tana tunanin yadda za ta cika roƙon da Ummi ta mata, ta yaya za ta so shi kenan. Wani adon ɗan ƙullutu da ke jikin kujerar da yake kwance shi ya riƙe gefen hijabinta, ta waiwayo da niyyar cirewa sai ta gan shi kwance. Cikin dakewa da ɓoye ruɗinta ta cire hijabin nata, sannan ta ƙaraso inda yake kwancen. "Ga abinci an kai maka," ta ce. Sai ta kasa ƙarasawa sakamakon ganin irin yankan da ke hannun shi gefe kaɗan sharɓeɓiyar wuƙa. Take ta tsorata, ta sanya tafin hannunta baki tana rufe bakinta. "Ya salam, subhanallah, me yake faruwa?" Ta ambata cikin rawar murya da tsorata. Bai ko motsa ba, yana kwance ya zuba mata idanun shi a kanta. Yanayin yadda ta firgita ya sanya shi ya miƙe ya zauna, wanda hakan ya sanya ta zabura da ta hanjin jinin ta da ya zubar wanda ya kwanta saman tiles ɗin. "Come on, kada ki tara min jama'a," ya faɗa cikin dakiya. "Amma haka ka zauna ba kyau ba, ga lafiyarka, jini irin haka," ta faɗa tana kama hannun cikin ruɗi ba tare da ta san ta riƙe ɗin ba. Hannun shi ya hanzarin janyewa. Wannan wani irin yanka ne da ya shiga hannun shi sosai haka? Sannu zafi ko? Da me za a tsaida jinin? Tilas ya soma gaya mata inda first aid box ɗinsa yake, sai kuma ya tuna yana ɗakin sa ne, Su'ad kuma na ƙulle ciki. "Je ki kawai, bai kusa," ya faɗa yana lumshe idanun shi tare da tunanin me zai saka ya tsaida jinin. Tunowa ta yi da ɗazun kamar ta ji ƙamshin na'ana'a da suka shiga kicin ɗinta. Da sauri ta shiga ta buɗe kicin ɗin, cikin sa'a ta same ta kuwa. Ta ɗebo a tafin hannunta ta sake dawowa inda yake ɗin. Har yanzu idon sa rufe yake, bai san me ake sawa a tsaida jini ba bayan kayan aikin sa na likita. A tausashe ya ji an riƙe tsintsiyar hannun shi, ya buɗe idanunsa ya zuba su a kanta. Tana duƙe bayan ta cire hannayen hijabinta, ta sanya tishu da kwalinta ke saman tebul ɗin ta goge jinin, sannan ta shiga jera barbaɗa ta a saitin wajen ciwon. Sai da ta kammala sannan ta tsaya na wajen minti 4. Ta ga jinin ya tsaya, sannan ta saki ajiyar zuciya ta saki hannun. Miƙewa ce ta koma kicin ta ɗan ɗauko mofa bayan ta ɗauke wuƙar wadda har ta shishshikar jikinta ke yi idan ta kalle ta. Da idanu ya bi ta kafin ya ɗauke idonsa ya dawo da shi kan tafin nashi yana duban abin da ta yi, kafin daga bisani ya maida idanun nashi ya sake lumshewa. Ya aka yi ta san wannan hanyar tsaida jinin? Mofa da totol ta ɗauko gyaran wajen tas, baki ɗaya zuciyarsa a jakule take. Ta tabbatar wannan ciwon na nasaba da hayaniyar da ta ji na tashin ɗazu. Wannan ma irin ta'addanci mata ke yi? Mace mai laushi da taushin zuciya mai cike da tausayi ce ke iya aikata haka. Tabbas idan har ita ta aikata hakan ba za ta saurara mata ba, ballantana ta samu damar gwada hakan a kanta. Kayan ta koma maidawa kicin, sai ya bi ta da kallo yana duban hannun nashi har ta shiga kicin ɗin. A hankali ya miƙe ya haura sama. A yanzu falon tsit yake, da alamu ta gama haukan nata ko gajiya ta sa ta sadudar dole ganin babu wani alamun da za a buɗe ƙofa. Falo ta dawo da niyyar gabatar mai da abinci kamar yadda Ummi ta roƙa. Alfarmar sai dai bata tadda shi ba. Ta ɗan yi jim dan bata san inda za ta same shi ba. Tilas ta juya ta koma ɗakin ta, ta saka ya ƙofar hasken ɗakin zuwa na bacci. Baki ɗaya bata da sha'awar cin komai. Tunani ne fal zuciyarta. Tana so ta san ta yaya haka ta faru a gidan nasu, dama Su'ad ɗin tana cikin gidan ne ko kwa yaya. A hankali aka turo ƙofar ɗakin sanda take tsaka da tunanin, sai ta sake lamo tana son ta ga waye. Almustapha ne cikin takun shi na natsuwa ya ƙaraso ciki a hankali. Da idanu ta dinga bin sa har ya isa kan doguwar kujerar da ke da ɗakin, ya zauna a kai tare da miƙe ƙafafunsa. Bayansa na jingine da hannun kujerar yayin da ƙafarsa ke tokare da ɗaya hannun. Duk tsawon kujerar ya cinye ta tsaf da nashi tsawon.
Hannun nashi yana ajiye saman cinyar shi, hannunsa ya maida ya lumshe yana jin yadda zagin ciwon ke ratsa ko ina a jikinsa. Bai san wani irin hukunci ya dace ya yanke wa Su'ad ba. Wace iriyar yarinya ce haka wadda bata san darajar rai ba, bata san darajar al'ada da mutunci ba? Wani irin raino ta samu, wace iriyar tarbiyya ce? Ilimin ta me ya amfana mata da shi? Wannan tana tunanin su jagoranci ƙwaƙwalwarsa suka hana idanun shi runtsawa. Lokaci lokaci yana tashi ya zauna yana yanayin zamansa yana canza shi. Duk abin da ke faruwa a idon Sumayya ne. Duk wani motsin sa tana lura da shi. Kalan farko ta ji tausayin sa ya kashe ta. Wace iriyar mace yake aura? Rashin kan gado nata har ya kai ta sanya makami ta yanki mijinta, mijin da take ji duk duniya ta fi kowa son shi. Ita ɗin ma kusan duk juye-juye ta dinga yi saman gadon, wanda hakan ya so an karar da shi idanuwanta biyu. A hankali ya miƙe yana tsurawa inda take kwance ido cikin duhun ɗakin. Ƙarasawa inda makunnin ɗakin yake, sanya hannu ya kunna ƙwan. Take haske ya gauraye ɗakin, wanda hakan ya sanya cikin hanzari ta runtse idonta. Ido ya zuba mata yana kallon ta, jikinsa ya bashi idanunta biyu. Cikin dakewar murya can ƙasa kai ya ce, "Sai ki tashi ki zauna, dan ba dole yin baccin ake miki ba." Shiru tayi ta sake yin lamo kamar mai baccin gaske. Sai kawai ya ƙyale ta ya kashe ƙwan ya sake komawa inda ya taso ɗin. Kusan bacci ɓarawo ne kawai ya fauci idanun kowannen su. Tana motsawa ya farka, sai ta tsaya sak sai da daga bai sake motsawa ba. Yana kallon ta ta shiga ban ɗaki. Pad ɗin jikinta ta cire ta sauya wata bayan ta tsarki da ruwan ɗumi, sannan ta wanke bakinta ta ɗauro alwala ta dawo cikin ɗakin. Gadon ta sake komawa, sai dai wannan karon maimakon ta kwanta sai ta zauna sosai ta jingina fuskar gadon, idanunta a lumshe tana karanta azkar da ta riga da ta saba ko tana al'ada sai ta yi wannan alwalar sannan ta karanta addu'o'inta. Wannan na ɗaya daga cikin sirrin nasarar tana kubcewa kamuwar sihiri a jikinta. A hankali ya miƙe sa ganin yana gab da sallar asubahin, ya nufi ƙofa ya fice a ɗakin. Kai tsaye ya sake nufar sama ya sanya muƙulli ya buɗe ɗakin. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗakin ka tabbatar wa kanka an masa ɓarna ba kaɗan ba, don kusan duk wani abu da zai iya fasuwa an mashi kamanni. A hankali yake takawa a kwalaben ɗakin daidai ko ina, wanda idan baka lura ba kana iya takawa. Zaune take dirshan a can lungun gadon ta haɗe kanta da gwiwa, da alama haka ta kwana. Baki ɗaya gashin dokin da ke kanta ya wargatse kai kace an yi ɓarin shinkafa bisa kwalta. Bakin gadon ya ƙarasa ya zura takalmin da yake amfani da su idan yana cikin bedroom ya nufi toilet. A bakin toilet ɗin ya cire wannan ya saka na shiga banɗaki ya murɗe ƙofar ya shiga. Wannan warar buɗe ƙofar ya farkar da ita daga baccin da ya sace ta. Da hanzari ta ɗora daga gadon, wanda hakan yayi sanadiyyar yankewar da kwalbar da ke tsakar ɗakin. Bata damu ba ta isa bakin toilet ɗin ta tsaya tana kiran fitowarsa, wanda ba dan shakkar kada ya aikata mata wani mummunan abu ba afkawa kawai za ta. Ruwa ya haɗa mai ɗumi ya yi wanka sannan ya ɗaura alwala. Ya zura towel ta wanka ya fito, bai kula da ita ba har sai da ta ce, "Almustapha." Wani kallo juya ya watsa mata wanda ya sanya ta nemi iskancin da ta tsara masa ta rasa. Bai sake waiwayar ta ba sai da ya wuce ma'ajiyar kayansa ya buɗe. Bin bayansa ta yi ta tsaya tana ƙoƙarin bawa kanta ƙwarin gwiwa ya yi masa wata tijarar. Duk da jallabiya ruwan madara ya sanya da hula tashi kafiya nace, bayan ya fece jikinsa da turare sannan ya ɗauki darduma yana niyyar wucewa. Gabansa ta sha cikin gunjin kuka. "Almustapha, ni zaka wulaƙanta? Wallahi wallahi na fi ƙarfin wulaƙancin namiji, kuma wallahi sai yau na tashi hankalin kowa a gidan nan." Hannu ya sanya ya janye ta gefe guda ya wuce, don ya tabbata matuƙar ya cigaba da sauraron ta hannun shi zai kai ga turmutsa ta cikin farfesun kwalban da ke ɗakin. A guje ta fito daga ɓangaren nasu ba tare da ta damu da suturar da ke jikinta ba ko ciwukan da ta ji ba. Kai tsaye ɓangaren baba ta nufa, wanda gab da za ta shiga suka ci karo. Da sauri ya ja baya tsorace yana ambatar, "Subhanallah, waye haka?" Kuka ta sake iya ƙarfin da wanda duk mutumin da ke daura da su zai iya jiyewa. "Baba, kun ja mun masifa da bala'i, ina zaman zamana. Mene muku haka kuka bibiyan da irin wannan sharrin?" Sam bai ma fuskanci me take faɗi ba, dan sai da ya gyara gilashin idanunsa sosai ya iya ganewa ce, duk da hasken ya fara gauraye garin, kasancewar babu wanda ya san da dawowar tata. "Wuce ciki mu je, kada ki tara jama'a da sassafen nan." Cewar baban yana mai juyawa zuwa ciki, lura da irin shigar da ke jikinta. Ba za ya so ma'aikatan gidan maza su fito su ganta haka ba. Dole ta bayansa tana ji kamar ta danna masa ashar. Dole ta ba a sannu don ta sha kanta ya sanya Almustapha ya saki wannan auren. Ummi na tsaye falon tana kintsa shi kasancewar su suke masa gyaran da kansu. Ummi na tsaye falon tana kintsa shi kasancewar su suke masa gyaran da kansu. Sanye ta da doguwar riga da hijabin ta wanda ta yi sallah ta ito ta fito falo. Wata hijabi kilishi ta sanya. Cewar baba yana wuce bedroom ɗinsa. Waiwaiwa ta cikin mamaki tana duban Sa'ad. Mamaki irin ciwukan da ke jikin Sa'ad ɗin wanda duk kusan yanka ne. Ita ma idanun Sa'ad ɗin ƙyar cikin nata.
Wata tsanar Ummin take ji, tana ji laifinta ma yafi na baban yawa, tunda uwarta ta gaya mata. Tun usuli Ummi dama ba ta ƙaunarta, bata furta komai ba kamar yadda Sa'ad ɗin bata ce komai ba. Ta juya ɗaki ta fiddo hijabinta ta kawo mata, kamar wadda aka ba wa kashi haka ta sanya hannu ta amsa. Bata tunanin kaf rayuwarta ta saba sanya hijabi, amma ya za ta yi da wannan tsohon? Dole ta saka don cikar burinta. Yanayin ta kawai Ummi ta gani ya sanya ta sake tsere gida ta ci gaba da aikace-aikacenta. Tabbatar akwai wata a ƙasa, dan dama can mace ce da bata ɗaukar raini. Hakan baban ya fito cikin shekarar kuka bayan ya
Yanzu an kyauta min kenan baba, an min adalci, haka ake yi ba da sani na ba ko yarda ta ba ko ya min kishiya.
Murmushi ya ɗan sake kafin ya ce, "Banda abinki Su'ad, ai ita kishiya lokaci ce, idan lokacin ta yayi sai ta zo ko ka yarda ko baka yarda ba. Zancen sani kuma mai gidanki shine haƙƙon da zai sanar da ke." Amma ai bakin kuɗi shi yasa shi ma bai gaya min ba. Gaskiya baba, ni dai idan ana son zaman lafiya to fa a raba auren nan. Ko ka duba jikina baki ɗaya jiya zuwa yau, nan ga abin sai ya fi haka. A natse baban ya so mai mata bayani da kwantar mata da hankali tare da bata kyawawan misalai na kishiyoyin da ke zaune lafiya, ciki kuwa da su Ummi. Ƙazatan shi tana sauraron shi, amma kafin ya kai ƙarshe sai kawai ta saki ihun kuka. Miƙewa Ummi ta tana taɓa baki saboda baba ya hana ta magana. Ficewa ta idan ba za ta iya ganin wannan iskanci ba. Miƙewa ta, "Wallahi ni ba zan zauna da shi ba," ta faɗa tana yage hijabin jikinta ta wurgar ta fice. Miƙewa baban yayi cikin nutsuwa ya taka a hankali ya bayan ta zuwa shashin nasu, karo na farko da ya soma zuwa shashin. Yanayin tafiyar tasu ba ɗaya bace, hakan ya sanya ya cin mata a falon sanda take yunƙurin haurawa sama. Kiran sunan ta yayi tare da bata umarnin ta zo ta same shi waje ta zauna. Kwarjini ya mata ba da niyyar ta ba, yar harara ta banka masa sai ta kasa, haka ta dawo ta zauna dan tana rusa kuka. A hankali cikin nutsuwa ta buɗe ƙofar ɗakin nata ta fito, gama tilawar ta kenan tana rufe Ƙur'ani da niyyar sake kishingiɗa kasancewar lokaci 7 na safe tai, sai ta ji kamar muryan baba. Fuskar ta ƙunshe da murmushi, kunya da girmamawa ta ƙaraso inda yake tsaye ta rutsuna har ƙasa tana gaida shi. Shi ɗin ma fuska sake take farin ciki na ratsa shi ya amsa gaisuwan nata. "Yaya kwanan baƙunta?" Ya tambaye ta. Kunya ta kama ta sadda kai ƙasa. "Maza kira min Almustapha," cewar baba. Mikewa ta yi cikin ranta tana tare da inda za ta nufa. Shahada kawai ta yi ta nufi saman yayin da Su'ad ta bi ta da kallo mai ɗauke da harara, zuciyarta na zogi. Banza kawai 'yar ƙauye, ta ambata hakan cikin zuciyarta. Fata take barazanar ta kafu cikin zukatansu. Addu'a take Allah ya sa Almustapha na saukowa baban ya sanya shi ya sallame ta ta huta. Idanu ta shiga rarrabawa tsakanin ƙofofin, ta tsaye da kanta kan ƙofar da tafi kowacce faɗi cikin ƙofofin ɗakunan da ke sama. Nan tarfa ta sanya hannunta cikin fargaba da runtse ido ta tura ƙofar. Tashin farko ta ɗaya daga cikin kwalaben da ke ɗakin, zafin ya ratsa ta har ƙwaƙwalwarta. Wash ta furta, wanda hakan ya sanadiyyar ɗago da kanshi daga kallon ɗan ƙaramin Ƙur'anin da ke hannun shi, wanda tun bayan ɗaya kallamar sallar asuba yake tilawa duk dan neman kanshi sauƙin da raɗaɗin da zuciyarsa ke yi. Babu shakka sai ya hukunta Sa'ad ɗin hukunci mai tsanani don gyara mata zamanta. Ba taɓa nuna masa raini irin wannan ba. Ya fuskanci ya sakar mata mara ne da yawa, bai fuskanci illar sakarwa mata ba yayi kamar yadda su Hamza ke nuna shi sai yanzu. To ba za ya lamunci wannan iskancin ba. Idan ta ga za ta iya zama da doka tsarin sa ta zauna, idan kuma ba za ta iya ba tana iya yanke hukunci duk yadda take so, amma tilas idan ta son zama da shi ta bi dokarsa. Idanun shi ya maida kan ƙafarta da ta dage, sannan ya maida kan fuskarta. Ya so ya share saboda yana ganin duk shine silar damuwa cikin musamman tsakanin daren jiya zuwa yau. Kuma ya kasa daurewa kasancewar mutum mai tausayi, uwa uba kulawar da ta bashi daren jiya har yau tana yawo idanun shi. "Tsaya a nan," ya faɗa yana ajiye Alƙur'anin hannun shi. A hankali ya tako zuwa inda take ya duƙa, yana son kuma ƙafar ya cire mata kwalba amma ya kasa, yayin da ta runtse idanu saboda zafin da take ji. A hankali ya sanya hannun shi ya kai kan sawunta, ya sanya yatsun uku ya zaro ragowar kwalbar ya cilla gefe. Mitsa ƙafar tayi da alama ta ji zafi haka. A hankali ta saki ƙara saboda miƙe tsaye, wanda hakan ya zamto suna tsaye gab da juna. Idanuwansu haɗe da sauri ta janye idanunta tana ja da baya saboda yadda ta ga yayi dab da ita. Carab ta ji ya kama hannunta cikin ɗaga murya ya ce, "Kula!" Ta ɗan tsorata ta waiwaya baya sai ta ga madubi a fashe dab da ƙafar tata, saura kaɗan ta taka. Hannun ya saka ta yi ƙoƙarin tsayawa daidai. "Baba yana kiran ka, yana jiran ka a ƙasa." Idanunta na ƙasa ta bashi amsa, sai ya gewaye zai fice har ya murɗe ƙofa. Cikin son murya ta ce, "Ya hannun naka?" Waiwaya cikin ya sauƙi haɗe da damuwa, wannan karan shi ya fara kau da kanshi a garce ya ce,
Alhamdulillah, ya ambata yana ƙarasa ficewa daga ɗakin. Mai da idanun nata ta cikin ɗakin, mamaki ya kama ta ganin yadda ɗakin ya zama kamar wata bola ta gilashi. Komawa ce ta lalubi tsintsiya da faka ta soma tattare kwalaban cikin takatsantsan da tsantseni. Cikin lokaci ƙanƙani ta kwashe duk kwalaban tsakar ɗakin wanda ta gani, ta zuba cikin wani ɗan kyakkyawan kwandon shara da ke bayan ƙofa. Ta ɗago kenan abin ko ƙofar, wanda hakan ya sanya goshin ta buguwa, duk da bata wani bige sosai ba, amma ta ji zafi. Dafe wajen tayi tana duban shi, ko bata san fuskar shi ka san ka kai ƙarshe wajen fushi da ɓacin rai. Su'ad ce biye da shi, wadda duk huɗubar baba ya musu ta bayan kunne ta bi, wanda ba dan tsoro da tsinin idon Almustapha ba sai ta gaggaya masa magana. Biye take da shi tana ambatar sunan shi, wanda ya wuce kai tsaye zuwa ma'ajiyar kayan shi, ya fidda suit ash da pink ya ajiye, yana lalubar tie ɗin da zai ɗaura. Bayan shi ta tsaya cikin kuka da masifa, "Wallahi Almustapha sai na tafi, ko baka so ba, ba kuma zaka sake gani na ba." A fusace waiwayo yana mata kallon banza cikin masifa, tamkar wanda zai fidda garwashin wuta daga bakinsa, ya ce, "Wa ya riƙe ƙafafunki? Kina mafarkin ni Almustapha zan tsaida ki na hana ki tafiya? Idan kin so ki fi iska ko guguwa gudu, amma ina son ki san wani abu ɗaya, ni Muhammad Almustapha, kada ki damu zaton cewa zan biyo sawunki, kada ki so mafarkin zan taka fata muhallinku da sunan biko, zan gane cewa ni ɗin cikakken ɗan halak ne jinin." Da hanzari ta ajiye fatar da tsintsiyar ta fice zuwa falon. Ba ta da hurumin sauraron wannan kes ɗin. Yana kammala faɗin hakan ya ci gaba da abin da yake. Cikin zafi safi ya soma shiryawa, juyawa ta da wani irin kuka ta fice tana sakin kuka. Ba taɓa san cewa ita ɗin ba kowa bace ba kai tsaye matsayin Almustapha, sai yau ta tabbatar da kanta, sai ta yi nisa da za ta mance Su'ad. Ta hakan ne kaɗai take ganin za ta hukunta shi. Yadda idanunta suka rufe ya sanya bata kula sam da Sumayya ba har ta sauka ƙasan a gurguje tana kuka. A gaggauce ya fito daga cikin ɗakin zuwa falon. Just ɗin da ba ƙaramin kyau shigar ta yi masa ba, sai dai zuciyarsa a hargitse take, saɓanin yadda shigar shi take a tsare. Inda take ɗin ya ƙaraso a gaggauce. Hannun shi ya shanya ya ɗaga nata hannu wanda take dafe da goshin saboda ɗan zukin da yake mata. Kalla ya sannan ya saki hannun. Hannun shi ya zura aljihu ya fiddo da takarda da kuɗi ya ajiye mata, ya gaba yana cewa, "Kada ki damu da cewa sai kin gyara ɗakin. Ga nan ba nan da za kira wanda zai kawo miki duk wani abin da yake buƙata. If kina so ki breakfast a waje, ki kira duk za a kira, za a aiko." Ya shi magana ya ficewa ta bi shi da kallo. Har ga Allah ta je tausayin shi ya tsarga mata. Ta jima kafin ta miƙa hannunta ta ɗauki takardar. Rubutu ne a tsare wanda kana kallon ƙasan gwanin iya rubutu ne ya tsara shi, saɓanin rubutun likitoci da mafi yawan bashi da kyau. Ajiye takardar ta yi saman kuɗin ba tare da ta damu ta ga nawa ba ne. Ɗakin ta sake komawa cikin nutsuwa, ta kintsa komai, ta goge ko ina. Cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo hayyacinsa, sai rashin kyan ƙawa kawai da yayi. Ƙarfe 10 saura sauko falon babu kowa, sai dai tana iya jiyo motsi mai ƙarfi wanda yake tabbatar mata daga sashen Su'ad ne. Ɗakin ta ta koma ta yi wanka, ta shirya cikin ɗinkin atamfa, riga da zani plain mai powder, lipstick kaɗai ta buƙata, sannan ta fece jikinta da turare. Mayafi ta samu wadatacce ta yafa saman kanta wanda ya dace da shigarta, ta fito matar Bahaushe zam. Flat ɗin takalmi ta amfani da shi, sannan ta rufe ɗakin ta fice baki ɗaya daga sashen. Ɓangaren Ummi ta nufa kai tsaye, tana gab da za ta shiga ta juyo shi. "Matar yayanmu." Waiwayowa ce fuskar ta ƙunshe da murmushi. Mahmud ne shi ma dariya yake ya ƙaraso inda take. "Allah ya taimaki matar yaya, an tashi lafiya? Ni ban san da isowar ku da garin ba, zan ci abincin dare." Dariya ya so bata, wani gu zai ci abinci gidan da tun da suka shigo shi zuwa yau babu cikakken nutsuwa da kwanciyar hankali, ko shi mai gidan bata tsammani ya sanya wani abu cikin sa jiya zuwa yau ɗin. Tare suka jera suka tako zuwa ciki, tana amsa masa yana zolayarta. Ummi na zaune falo tana karyawa. A hankali ta ƙarasa gabanta ta zube tana kwasar gaisuwa. Ajiye kwaf ɗin Ummi ta dubanta, lokaci guda yarinyar ta soma burge ta, tana hango tsantsar nutsuwa, hankali da tarbiyya irin ta ɗiyan Bahaushe asali tattare da ita. Za ta iya cewa kaf dangantakarta da su bata taɓa ganin Su'ad ba ta zo ta rusuna ba wajen gaida ita ɗaya daga cikin su. Gaisawa take musu irin ta Turawa a tausashe cikin ƙauna Ummi ta masa kafin ta ce, "Na aika a kai muku abin kari, su kuma gyara sashen halan kun yi saɓani." "Eh Ummi, amma na kammala gyaran sashen ma." "Masha Allah," Ummi ta faɗa cikin farin ciki. Gane da sauyin da ya fara samun shiru ya biyo baya saboda ficewar Mama bayan ya gama tsokane tsokanen shi. "Ki je ku gaisa da mama ko idan kun gama ki hau sama, ina so mai magana." A ladabce ta amsa mata, kana ta miƙe a nutse ta fice. Bata jima wajen anti mama ba ta dawo a ɗare da ta hau saman ta tura ƙofar ɗakin ta shiga bayan ta nemi izini wajen Ummi ta mata.
Nuni ta mata da gefenta inda ta zauna gefen gado a kunyace, sannan a ɗare ta zauna, hannayenta baki ɗaya Ummin ta kamo cikin nata. Ki saki jikinki Amiran Umar Khalifa, ki ɗauke ni kamar mamanki yadda na ɗauke ki kamar tamkar Amira. Kai ta kaɗa alamun to, ina fata jiya kin min alfarmar ɗana roƙa wajen ki ko? Ta jefo mata tambayar, nauyi ya saukar mata. Ta yaya za ta gaya mata abincin saboda bata faru sashen su? Sai da ta gama kandantar ta sannan ta ce, kada ki damu, na tabbata jiya akwai abin da ya faru mara daɗi a ɓangaren ku, tun da yau na ga ya fice ba tare da ya zo gurina ba. Yakan yi hakan matuƙar akwai matsala, baya son ya zo na ga damuwa kan fuskar shi, bare hakan ya shafi tawo walwalar. Sumayya, na'am Ummi, ta amsa kanta a katse. Ta iya yiwuwa baki san Almustapha, ta iya yiwuwa bai miki ba, ni da baban shi duk shaida ne, biyayya ce ta haɗa ku kuke zaune. Ban sani ba ko zan iya neman wata alfarma a wajen ki. Ummi, ki faɗi ko meye, insha Allah ni mai biyayya ce a gare ki. Ajiyar zuciya ta saki. Sumayya, ina so dan Allah dan Annabi ki ɗauka min alƙawarin bawa Almustapha duk wata kulawa da macen ƙwarai ke ba mijinta. Taimaka ki zama sakar dawowar walwala ko jin daɗin sa. Rashin kyakkyawar zamantakewa auren Almustapha ta jima tana ci min tuwo a ƙwarya. Ba tonon asiri ba, san Almustapha bai san daɗin aure ba. Ba shi da abin faɗa game da aure tsawon shekaru ɗaya kwashe. Yana buƙatar samun mace a gefensa, macen da ta kasance ba uwa bace, macen da zata karɓi saman sunan abokiyar rayuwa mai tallafar damuwa, farin ciki, nasara da ma asara, macen da zai jingina da ita ya sake dawowarsa, macen da zata iya ɗaukar role na mahaifiya a bigiren da mahaifi tayi nisa ko babu ita, macen da zata kasance koyaushe daura da shi. Zaki iya zama duk waɗannan abubuwan a rayuwar Almustapha. Zaki yi min wannan alfarma wadda ni ban isa na yi wa rayuwar tasa ba. Zaki taimaka wajen gyara rayuwar shi kamar yadda baba ya taɓa roƙo daga gare ki. Nauyi, kunya da tausayin Ummin suka baibaye ta. Babu shakka wacce uwa tana ƙaunar ɗanta tana buri da fatan ingantuwar rayuwarsa. Na yi miki Ummi, na yi miki insha Allahu. Sai dai ki yi min afuwa duk sanda aka samu gazawa kan haka. Madaukakin farin ciki ya kama zuciyar Ummi, lallausan murmushi shimfiɗa kan fuskar ta tace, ina roƙon Ubangiji ya albarkaci gaba ɗaya da bayanki, dama ki da hagunki, samanki da ƙasanki, ya faranta miki yadda kika saka zuciyata cikin farin ciki. Ke kuma da burin sakawa a nan gaba da cikin ruhin ɗana. Ba shakka bana zaton za a samu kasawa. Zan tsaya miki Sumayya dukkan tsayawa ta da dace suruka ce cikin rayuwar surukarta. Na gaya miki waye mijinki Almustapha, me ya tsarin rayuwarsa, me ya fi so kuma me ya fi ki. Kunya ta baibaye Sumayya, ke kas da kanta tana murmushi. Haƙiƙa bata taɓa cin karo da uwar miji ba a tarihin rayuwar auren ta irin Ummi. Daina kunya ta. Ni uwa ce Amira, ni da nake tsammatar zuwan ki gare ni neman shawara idan abu ya shige miki duhu. Murmushi ta saki sai kawai ba tare da ta ce komai ba. A hankula ta dinga gaya mata ra'ayin Almustapha, wasu ɓata mata mamaki, wasu ta yi su yi mata tsauri, sannan ta rufe da cewa ina fata za ki rufe tarihi kai wa mijinki abinci a duk sanda yake ƙasar nan, kamar yadda duk lokacin da ɗan adam ke gari babu wanda ke aikawa da abinci sashen shi. Insha Allah Ummi, da kyau sai ki fara daga yau, duk da na san cewa mawuyacin yadda ran shi ke ɓacin nan idan bai tasirin komawa Dubai ba a gobe. A duk sanda hakan ta haɗa shi da ita yakan ɗauki wannan mataki don rage wa kansa ɓacin rai, saboda ba shi da wani abu da zai iya kawar masa da wannan ɓacin ran a ganinsa sai ya nisantar da inda shi ya ɓaci. Tun yana ƙarami haka ake rashin tsarin mace kusa da shi ya zame masa al'ada. Ina kuma fatan nan da lokaci kaɗan zaki maida wannan al'ada tasu ta koma tarihi. Kada ki damu wannan, sannan kada ki hana shi, hakan ma wata dama ce da zaki sake bita halayen shi da shirya yadda zai ki ɓullo. To Ummi, Allah ya miki albarka. Ranta ƙal take amsawa. Tana jin cikin zuciyarta da gangar jikinta wani muhimmin taimako da sadaukarwa za ta yi karo na biyu a rayuwarta tun bayan barin ta gidan Lukman. Gare ku iyayenmu mata, wallahi na ƙaramin labari ba ƙaramin lamari ba ne roƙon wa yaranki mace ta gari cikin addu'ar ki tun yana ƙaramin sa. Macen jarabawa ƙaramin hatsari bace irin rayuwar ɗa namiji. Babu mace da ta dace da jin daɗin rayuwa ga namiji irin samun mace ta gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi jin daɗin duniya shine mace ta gari. Rayuwar shi zata iya tarwatsewa ya rasa walwala har ya koma ga Allah a dalilin rashin mace ta gari. Allah ka sa mu dace, ka haɗa iyayen ka, ƴaƴanmu, ƴan uwanmu, iyayenmu, ƙannenmu, yayyenmu, mazajenmu da mace ta gari. Kusan yadda ta dawo ƙasar ba da sanin kowa ba a gidan haka ta haɗa kayanta ta nufi airport da zummar komawa America. Tana jin wannan karon duk sanda take wa Muhammad Al-Mustapha za ta iya yakice shi gefe ta hukunta shi, ta azabtar da zuciyarsa ta hanyar nesa da shi da hana shi ganinta, sai ta rama ninkin wulaƙancin da ya mata. Wannan kenan.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a shiri na gaba da yardar Allah. Muna godiya.